Masu kallon mu, yanzu ga mu tare da Ali Mai Maciji da kuma ɓamɓarewa a wannan wajen jana'iza. Ali Mai Maciji, Kasu Mai Kasa kamar aboki ne a wurinka. Gashi Allah ya masa rasuwa. Duniya ta daɗe ma bata ji ka ba kai Ali Mai Maciji.
Gaskiya.
Kamar kuma ka ɓace ɓat ma ba a jin ka, ba a ganin ka.
Yanayi ne.
Me zaka ce?
Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya makasu Mai Kasa rahama. Allah Ubangiji ya rahamshe shi, Allah ya kyauta namu zuwa. Kasimu ɗan damba ne na ƙwarai, duniya ta san shi. Ni ma ɗan damba ne na ƙwarai, duniya ta san ni. Ko da yake ɗazun ka ce ne ɗan sanyi, ban yi sanyi ba, kai dai ka ce ne ba a gani na, na ɓace, amma su ɓamɓarewa suna gani na, su ne iyayen damben ai. In na zo kwana 2 sai in dawo gida, da yake mu ne yanzu manya a gida.
Ya alaƙa ka take da Alhaji Kasimu Mai Kasa?
Alhaji Kasimu Mai Kasa kaman uwa ɗaya ne uba ɗaya muke da Kasimu Mai Kasa. Ba wani wai aboki ko wani abu, a'a, uwa ɗaya ne uba ɗaya.
Gashi Allah ya masa rasuwa. Me zaka ce mutanen duniya?
Mutanen duniya, an riga an san Kasimu Mai Kasa, an san kuma Ali Mai Maciji. Wannan rashi an mana ne gaba ɗaya duniya. Sani gidan ɗan Kande, Shagon Amadi, su Sunusi ɗan Auta, Safiyanu Zaki, su Dauda ƙanin Ali Mai Maciji, su Ali Zuma, su Ɗan Liti, su ɓamɓarewan gaba ɗaya, kai gaba ɗaya duniya gaba ɗaya an mana rashi. Allah Ubangiji ya kyauta namu zuwa.
Amin ya Rasulullah. To Alhaji Ali Mai Maciji, Allah subhanahu wa ta'ala gafarta Alhaji Kasimu Mai Kasa. In tamu ta zo kuma Allah ya sa mu ɗaya daga cikin yaran Alhaji Kasimu Mai Kasa kenan. Allah ya wa mahaifinsu rasuwa. Gashi za mu tattauna da shi domin ya yi wa duniya, ya wa duniya a rasuwar. Menene sunanka?
Awwalu.
Awwalu.
Muhammadu Awwal.
Muhammadu Awwal. Muhammad, kai kuma me sunanka?
Nura.
Malam Nura ko? Ga ɗaya kuma, kai ma yaron Alhaji Kasimu Mai Kasa ne? Kai kuma me sunanka?
Suna Habu.
To gashi Allah ya mahaifinku rasuwa, Alhaji Kasimu Mai Kasa, wanda duniya ta sani. Yau Allah ya masa rasuwa, yau Litinin. Wani ta'aziyya, me za ku gaya wa duniya na rasuwar mahaifinku?
Allah ya gafarta mai duniya wurin suka sani shi. Allah muna roƙon su duk abin da ya musu su yafe mishi. Ba muna roƙon su darajar iyaye da kakanni, duk abin da suka mishi Allah muna roƙon su su yafe mishi. Gafara muke nema gare su.
Duk wanda yake bin shi bashi ya ƙoƙari ya biya, ya bari a zuciyar shi, ya ƙoƙari ya biya, sai a biya shi.
Gaskiya ne. To kai kuma me zaka ce? To ke ma yarinyar sa ce, mene sunanki? Halira. Ga Allah yawa Alhaji Kasimu Mai Kasa rasuwa mahaifinku. Me zaki ce?
Ba abin da zan ce sai dai insha Allah ya ji insha Allah ya haɗa shi da rahama.
Allah gafarta masa. Da Baba Barau, ga Allah yawa Alhaji Kasimu Mai Kasa rasuwa yau. Me zaka ce wa duniya?
Ubangiji Allah shi gafarta mashi. Allah kai mai rahama.
Ya kuke da Alhaji Kasimu?
Eh, gaskiya amini na ne.
Aminin ka ne?
Amini na ne.
Wani ɗan halayyarsa zaka faɗa na kirki da ka sani?
Eh, gaskiya akwai mutunci. Muna da mutunci da shi sosai.
To Allah ya ji kansa, Allah ya Barka da ya ƙarin haƙuri.
Alaikum salam. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya ƙara. Allah ya wa Alhaji Kasimu Mai Kasa rasuwa. Wani ɗan jan hankali sannan zaka ɗan gabatar da suna.
To, suna na coach Rabo, ni coach ne wanda nake tare da Nasarawa State Sports Council, kuma ina coaching a Nasarawa State University Keffi a nan. Tun suna ƙanana muke tare da su, su Kasu Mai Kasa, kamar su Ali Mai Maciji, Ali Mai Maciji, Kasu Mai Kasa, duk wayannan yara ne wanda ni ne coaching ɗinsu. Su Mai Caji, su Mai Jama'a, Bala Kurgui, Adamu Kurgui, duk wayannan yara ne wanda sun zauna a gidana sama da shekaru, wanda ni ne nake coaching ɗinsu har suka kai inda Allah ya kai su yanzu nan.
To gashi Allah ya wa Alhaji Kasimu Mai Kasa rasuwa. Me zaka ce duniya ga na ta'aziyya?
Sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An yi babban rashi, ainihin iyalan sun yi babban rashi, kuma ainihin ƙungiya da aka sani wanda take tallata wannan ayyuka na dambe ta yi rashi sosai. Saboda Kasimu Mai Kasa mutum ne wanda Allah ya san shi, wanda jama'a sun san shi, mutum ne mai hankali, mutum ne mai kwarjini, mutum ne mai natsuwa, ba damu bai shi dama da kowa. In ka ga ya fita ya je dambe, to abun da ya kai shi shi yake tafiya yake yi. Duk wani ababa da aka ce yan dambe na yi suna tafiya na su, Kasimu Mai Kasa baya wannan. Da ya je dambe, in ya sati ɗaya sati biyu zai dawo gida ya ga iyayensa. To kaga shi mutum ne wanda yake da hazaƙa kuma yake da natsuwa.
To da ƙarshe me zaka ce wa musamman al'ummar duniya game da rasuwan Alhaji Kasimu?
To abun da nake son jama'a su sani cewa shine shi fa an ce kullu nafsin ne zai katal mauti, ko ana ko an ki an so, in lokacin tafiya ya dole za tafi. Saboda haka ina son in roƙi jama'a yan uwansa wanda suka yi dambe tare da suka gama damben, ko kuma wanda suke cikin damben yanzu, su sani cewa duk abun da suke tunani suke tarawa yanzu ba zai kai su ba. Sai fa mutum ya san cewa duk abun da zai tara ya san yaya zai yi wannan kuɗi da yake samu ya amfane shi. In ka samu kuɗi ka wayansu ka dan yi ci abin wanda zaka ci ka ci, wanda zaka kuma saya kaddarori ka saya kaddara. Gaskiya abun nan ka raba, wanda zaka taimaka ma jama'a wanda suka taimake ka taimake su, wanda kuma zaka taimaki iyayenka ka taimake su, kaddara kuma ka saya. Saboda duk abin da kake tunanin kana samu yanzu, da zaran baka yan uwanka kuma sai wanda su suke tare da kai su za su taimake ka. Saboda ina ba jama'a shawara, ina ba yan dambe musamman su jami'ai wanda su suke taimakawa, in ba su ba yan damben, shugabannin kungiyoyi in ba su ba yan damben. Saboda haka ina ba su shawara su dinga zama da wayannan yan damben, ana ba su shawarwari duk abun da su arzikin da suke samu a ƙarƙashin su, kowa ya san da zai investing wayannan abubuwan, saboda ko da bayan ba shi wayannan kaddarorin da suka samu Allah zai taimake su.
Wajen jana'izar Alhaji Kasimu Mai Kasa da Allah ya rasuwa a wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 10 ga watan 8 shekara ta 2023. Alhaji Kasimu Mai Kasa Allah ya masa rasuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa kuma ya ji kansa.
Za mu ƙara da gida kuma farkon sun so ta amana dukkan suna da kabari Allah ka yaye. Amin. Mu kuma da muke raye nan bayan ƙasa dukkan suna zai taso da mu bayan su Allah ka mana maganin. Amin. Musulmai waɗanda suke kwance a asibiti da wanda suke kwance a gida da mu da muke tafiya da shi asibiti, Allah muna roƙon Allah ka ba mu lafiya. Amin. Allah ka ba mu lafiya. Amin.
Ni lafi gaba uku.
Amin.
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 Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Fatiha. Amin. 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 Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin.
Hailala 22. Amin.
So.
السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Annabi na cewa ya bar mana masu wa'azi guda biyu, taraktu fikum wa'izaini. Yace anna'iq wa sami. Na bar muku masu wa'azi guda biyu, ɗaya na magana, ɗaya bai magana. Sai annabi ce anna'iq wal Qur'an. Mai yin magana shine Qur'ani. As-samitu al-maut. Wanda ya shiru bai magana shi mutuwa. Saboda haka idan mutum ya mutu kuma aikin shi ya tsaya cif, wani kasuwan zai ƙara sallah. Wani bai ƙara ganin ɗan adam sai ran tashin kiyama. Da ran sa mutuwa kabari ba ƙara sai dai ga mala'iku. Saboda haka muna kira ga ƴan uwarsa, gatan ƙarshe shine yawan masa addu'a da sadaka. Abu na biyu kuma shine idan mutum ya mutu ana gaugawan yin gado abin da ya bari. Kuskure ne ya yi mutuwa yin gado, haramun ne wannan. Kuma duk wanda ya san yana da wani ajiya nashi ya bashi, bai tsoron Allah ka ce abu kaza na hannunka. Domin Allah ya ce innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakulu fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Wanda ke cin dukiyar marayu da zalunci, Allah ya ce suna cin wuta ce, sannan gobe kiyama za su shiga wuta sunan wutan sa'ira. Mun sa akwai jahannama, akwai sakara, akwai huddama, akwai lazza, akwai jahim, akwai sakara. To wutan mai cin dukiyar marayu zai shiga wuta sa'ira. Saboda haka illa kafin ya mutu ya baku na bajiya, ba wanda ya sani sai mala'iku. To idan baka bayar yanzu ba, ran kiyama za maka fallasa, kakan ka na goma ma sai ya gani. Yanzu an baka angon ta zai misali, wurin za maka tona sai duk duniya za gani. Saboda haka in ka san ya baka wani abu ajiya, ka tabbatar da ka zo da shi don ai gado ɗin nan. Don idan baka yi wannan ba, ran tashin kiyama Allah zai za ka kauka an kwane. Annabi ya tafi Isra'i da Miraji karbo sallah, sai ga wasu mutane cikin su kamar tsauni. Sai ce Jibril, wayannan su waye? Sai ce wayannan suke cin dukiyar marayu ne zalunci. Saboda haka duk wanda kayan maraya ke hannunsa ya ɓoye, ina ganin mai kayan ya mutu, to Allah yana mutuwa? Mala'iku suna wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kuna da SS, kuna da CID, su ne mala'iku. Saboda haka ya in kai su kowa bai sani ba, Allah ya san an baka, mala'iku ma sun san an baka. Yanzu mai kaya ya mutu sai ka ɓoye, ko ka ba da rabi ka riƙe rabi, ka tara wuta. In ka ci zai zama maka bala'i a duniya, bala'i a kabari, sannan lahira baka shiga aljanna ba. Sannan abu yan uwa, a kula da maganan zumunta. Annabi ya ce kaɗi'ur rahim la yadkhulul janna, mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. Kuskure na waye gari yan uwan zumunta kama gaba da juna. Kun ga yau ba Litinin ba? To da yau Litinin da Alhamis ana haura da ibadan wurin Allah. Da an kawo na masu gaba sai Allah ya zubar bai so. Kuma dole kai ibadan, dole kai sallah, dole amma duk a banza. Me yasa Allah ba zai ansa ba? Kana gaba dan uwanka ko kana gaba da makocinka. Sannan sai kuma zakka. Duk mutumin da ya mallaki abin zakka bai bayar bai shiga aljanna ba. Ko kuɗi, ko kayan gona, ko dabbobin nema, in dai baka zakka, duk ibada kake yi kana da banza ne, baka shiga aljanna ba. Domin zakka na daga cikin rukunin musulunci, shine number 3, buniyal islamu ala hamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi ɗaya, wa iqamis sala biyu, wa ita'iz zakka. Zakkan shine number 3.
Sannan wa sawmu Ramadan, sai azumin Ramadan ko wajibatullahi. To baka zakka, ba za ka shiga aljanna ba. Kuma Allah ya ce marasa zakka su a nan duniya mushrikai ne, a lahira kafirai. Wa wailul lil mushrikin allazina la yutuna zakata wa hum fil akhirati kafirun. Ai gara kafirci a duniya a tuba, amma ba tuba lahira. Saboda haka kenan masu zakka Allah ya karba, wanda ba ku yi ƙoƙari ku yi, domin Allah yana cewa kayan gona matu afara'aytum ma tarisun a antum tazra'una wa am nahnu zari'un. In ka je ka shuka kayan gonanka kake tsire da shi, waye waye ruwan kasan na waye? To Allah ce ka ɗauki ɗaya bisa, idan kana da ainihin tsaba kwano 300 shine wuski 5 kenan, wuski 5 shine wato ainihin mudu 60 kenan, 60 so 5 shine 300. Za ka ce 30 ka ba Allah, ka ce ba za ka bayar ba. To in ka shiga wuta waye ja maka? Kai Allah cuce ka. In kana da kuɗi ko miliyan kuɗin ka kasa shi 40 wa over 40 ɗaya ne na Allah, 39 naka. Yanzu dole na muke nan mu je wurin gona, sai gona ba mu kwangila sai ka sai da shi miliyan 40, sai wanka ya ce ka san ni ne ba ko kai gwamnati miliyan 1 zan riƙe 39, za ka yi da ya adalci kai za ka yi da. To Allah ya ce ka ba shi ɗaya, 39 naka ce ba za ka bayar ba. To in ka je lahira ka shiga wuta Allah ya zalunce ka. Sai kuma na ƙarshe kulawa da sallah. Matasa ku dinga sallah kuma cikin jami'i. Duk sa'an da ba ku sallah ba za ku shiga janna ba. In mutuwa ya zo maka ya same ka baka sallah, kaga yanzu wannan kafin abin da shi ya gami sallah, kaga shiga wani ƙungiyar da ba su sallah. Akwai wani ƙungiya wasu hakika ba su sallah, wannan gaba ɗaya arna ne, ba musulmai ba ne. Domin annabi ya tafiya daga nan zuwa sama ta ɗaya, sama har sama ta bakwai ƙure, san da je wurin Allah fa karbo sallah ba. Duk abin da za mu yi an wahayin shi ne, amma sallah san da annabi je karbo. Kuma annabi ce as-salatu ya farqu bainana wa bainal yahud, bambancin mu da Yahudawa sallah. Saboda haka kuma matasa ku kiyaye rungume al'adan kafirai. Za ku samu aure ku yi fati ku yi disco, kuna kamanceceniya da arna kenan. Man tashabba bi qaumin fa huwa minhum. Annabi ce duk wanda ya kama da mutane a ɗabi'unsu gobe kiyama gidan ku ɗaya. An maka aure ka ta zai fati kenan, ku bar fatin nan, ku bar disco. In kuna so shiga aljanna, kun ku shiga jahannama shikenan, ga fili ga mai doki. Kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kowanne rai mutuwa kuma za su kama kowa abin da ya ran tashin kiyama. Ka mutu da disco, za ka tashi disco. Annabi ce annasu yamutuna ala ma ashu alaihi wa yub'asuna ala ma matu alaihi. Abin da kake yi a raye haka zaka mutu da shi, a tashe ka da shi. Allah kiyaye, Allah ya gafarta masa. Eh, Allah ba kan lokaci ba, Allah maka alƙawarin wailu, fa wailun lil musallin allazina hum an salatihim. Saboda sallah ma kana yi ba kan lokaci ba zaka shiga wailu. Wailun kuma fadama ce a jahannama. Duk safen duniya wutan jahannama sai za roki Allah su ɗari kai sata wailu. Sai na ce wa hiya maskanu man tahawwana bis salati, nan ne mazaunin masu wulaƙanta sallah. Kana sallah ba baka amma baka saka kaga dama. Duk abin ko kana karantarwa ne, billahi alazim idan lokacin sallah baka bari kai sallah ba a banza. Balle kana kira, balle kana noma. Yanzu aka sa kabara ka ce maka marabu ka ce noma. Yanzu ka suma tambayan shi, za mu tambaya guda huɗu. In ya ansa wannan huɗu zai ansa wancan. Duk tambayan takwas ne, huɗu a kabari, huɗu a gaban Allah. Kuma imamuka wannan hudun nan bai taɓa tashin kiyama. Allah da an ga sallan ka ya cika, ga natsuwa ga ruku, shike aljanna. Amma da an samu cika za sallah, saboda haka matasa kula da sallah kuma yi karatun sallah. Dinga tambaya me badi me kabli, don ga Suleiman kaka ta ne kaje ka sai yadi ka ba tela, kaje ka sai shadda ka ta maka dogon riga da jamfa ba ga ce ya kamata ran wani guda biyu kai za ka karɓa, za ka ba lada. To saboda haka inda Allah ya ce abun ba ya bato masamina munadin yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayi'atina wa tawaffana ma'al abrar bi rahmatika ya aziz ya Ghaffar ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
Wa'annan
Eh.